Ne mamaki da na ji wani mutum wai yana wa'azi, ya ce wallahi sufaye damfara suke, yan damfara ne, wayo suke suna karɓe wa mutane kuɗi. To sai na ce da shi, to ni na taɓa ganin wani abu wanda ko duk kowa ya yarda da wannan magana, to ni har in mutu ba zan yarda da wannan. Shine na gaya wa mutane wata rana cewa Larazimi zai tafiya zai je guru, sai ya ce da ni lokacin tafiyar fa yayi, duk gashi an masu mota ma sun zo. Ya ce dala ɗauko min jakata a ɗaki zan zuba salatai na ciki. Akwai wasu ahzab da yake karantawa da'iman wa abada, kuma in ya tashi dama daga 12 to zai fara salati. In kaga ya daina salatin nan, an kiran a salatu. To sannan za a yi sallah, ya yi sallah, to kuma sai ci gaba da tahsina addu'o'i ga su nan iri-iri ma. To shikenan ya ce ɗauko min jakata a ɗaki. Sai na shiga, na ce tana ina? Ya ce za ka ganta a jikin kadaddin littattafai na. Da na ɗaga jakan nan malam, kamar maɗaukin ma ya tsinke saboda nauyi. Nauyi. Na ce da shi ai wannan jaka ba za ta ɗauko ba, nauyi ne da ita, kaya ne a ciki. Sai ce a'a babu kaya a ciki. Sai na ce to ɗauko a haka? Ya ce ɗauko a haka. Na kamo jakan nan na fito da ita. Ya ce buɗe min ita. Ya ce ni ban zuba komai a cikin jakan nan. Sai na buɗe jaka malam, ba sai ga kuɗi ba, tun daga farkon jakan nan har ƙasan ta kuɗi ne. Sababbin kuɗi malam ga su nan. Sai dai amma an ci cin kwikwiye su, an ci kwikwiye su duka, an danna, an danna haka aka yi kuɗi jakan nan. Sai ce to yanzu wannan kuɗi ni na rasa ma'aina ka bani su. To sai ya faɗi gari ɗaya, ce ina zaton sanda na je oke na aka bani wannan kuɗin. To shi kenan da ya faɗi haka, to yanzu waɗannan kuɗi ga baki ɗayansu malam ‘yan dubu-dubu ne kuɗin nan. Baki ɗayansu. Bismillah, bismillah. Dukkaninsu sai wasu ‘yan 500-500 haka ga sunan an cika wannan jaka da su. Wallahi malam abin mamaki, abin mamaki. Sai shehi ya ce da ni zazzage su gaba ɗaya. Sai na juya kuɗin nan a gabansa. Da na juya su a hakan a dunkulen nasu ya ɗiba ya ciko hannu sai ya bani. Ya kuma ciko hannunsa biyu ya bani. Ya kuma ciko wasa uku. Ya duka zuba a jiwonka. Ya ce kirawo zakiran na nawa. Ya dinka ya ba wannan, ya dinka ya ba wannan. Wallahi tallahi bai ɗauko ƙwandala ciki ba. Da ya ƙarar da su sai ya ɗebi salatinsa sai zuba. To wace irin kuma damfara za a fita kuma yanzu? Eh? Tunda dai shi ga nasa kuma yanzu in ya ji can ma fa nasa zai je ya kai. To kaga ba za a yarda da wannan da'awar ba. To amma dama shi gaskiya lamarin sha'anin bayin Allah, sha'anin soyayya annabi, dama kada ɗan duniya isa ya sa ran cewa zai iya fahimtar ina ahbabu rasulullahi suka sa gaba. Domin da shi da su kishiyoyin juna ne. Kishiyoyin juna ne. Wani ya ce idan abokina na raka shi gun shehu Allah Rabi ya ce so nake shehi ya mun addu'a in samu dukiya. Sai na gaya wa shehi, sai shehi ce alhamdulillah. To Allah ya kawo sanadiyar rabuwanmu da kai. Ya ce a'udhu billahi. Shehi ya za mu rabu? Sai ya ce a Yace wallahi in dai kayi kuɗi to mun rabu. Sai domin nan mu ba kuɗi muka sa gaba ba. Sai ba kuɗi muka sa gaba ba. Yace sai ya tambaye shi, yace yanzu a ce zan maka addu'a ka samu naira miliyan 10 a yau ɗin nan, yanzu za ka iya wazifa yau da magariba nan? Ce ka faɗi gaskiya tsakaninka da Allah. Yace wallahi ba zan yi ba gaskiya. To kaga rabuwar mu ta zo ke. Haka ya tambaye shi. Saboda haka shi isa ƴan uwa, wato kullum mu gode wa Allah.